Garin Bakhmut da dakarun Rasha da na Ukraine suka shafe tsawon lokaci suna fafatawa a kansa ya ci gaba da fuskantar lugudan wuta. Wasu rahotanni na cewa sojojin Rasha da haɗin gwiwar na haya sun ƙara kutsawa cikin birnin. Sai dai mataimakin magajin birnin Bakhmut, Alexander Marchenko, ya haƙiƙance cewa dakarun na Rasha ba su ƙwace iko da birnin ba, amma masu sharhi a ƙasashen yamma na ganin dakarun Ukraine na nuna alamar janyewa. Ma'aikatar tsaro ta Birtaniya ta ce dakarun Ukraine sun haƙa wasu ramuka a yammacin birnin, kuma ana ƙara yawan sojojin. Wata mummunar fashewa da ta afku a kamfanin haɗa na'urar shaƙar numfashi a Bangladesh ta yi ajalin mutum aƙalla biyar. Fashewar da ta faru a gundumar Satakunda ta girgiza gine-ginen da ke maƙwabtaka, kuma baƙin hayaƙi ya turnuƙe sama. Wani mutum da ya mutu sakamakon ɓaraguzan fashewar, abin ya shafe shi duk da cewa yana da nisan kilomita 1 daga wurin. Gobara ta tarfa ma'aikata a cikin ma'aikatar, wadda kuma zuwa yanzu ba a san abin da ya haddasa ta ba. To kuna shan labaran. Sashen kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya yi tattaunawa mai armashi da jami'an gwamnatin Iran da zummar lallaɓa ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen baiwa masu sa ido haɗin kai. Rafael Grossi, wanda ke birnin Tehran a yanzu haka, ya ce tawagarsa na aiki tuƙuru don cimma abin da ya kira mafita mai kyau cikin 'yan awanni masu zuwa.
Like I am sure we are going to have, we are going to be paving the way.
Mr. Grossi kenan yake cewa na tabbata bisa irin wannan tattaunawa da muke yi za mu samar da hanyar cimma muhimmiyar yarjejeniya. Fata na kenan. Yana ziyarar ce bayan gano alamun makamashin uranium wanda aka sarrafa wanda kuma ya kusa kaiwa matakin makami mai matakin nukiliya a tashar nukiliyar ta Iran ta Fordo da ke ƙarƙashin ƙasa. Shugaban ƙungiyar ayyukan makamashi na Iran, Muhammad Islami, ya ce muradinsu shine a samu mafita mai ɗorewa wadda ba za ta haifar da rashin yarda ba. Wata mummunar fashewa da ta afku a kamfanin haɗa na'urar shaƙar numfashi a Bangladesh ta yi ajalin mutum aƙalla biyar. Fashewar da ta faru a gundumar Satakunda ta girgiza gine-ginen da ke maƙwabtaka, kuma baƙin hayaƙi ya turnuƙe sama. Wani mutum da ya mutu sakamakon ɓaraguzan fashewar, abin ya shafe shi duk da cewa yana da nisan kilomita 1 daga wurin. Gobara ta tarfa ma'aikata a cikin ma'aikatar, wadda kuma zuwa yanzu ba a san abin da ya haddasa ta ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wakiliyar musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye, Francesca Albanese, ta yi kira da a ƙaddamar da bincike kan ayyukan Isra'ilar a gaɓar yamma da kogin Jordan. Rundunar sojan Isra'ila ta sha suka sosai saboda gaza kare Falasɗinawa da ta yi daga hare-haren Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi a garin Huwara ranar Lahadi, bayan kashe wasu mutum biyu 'yan uwan juna. Da take magana da BBC, Ms. Albanese ta ce ya zama dole a gudanar da binciken don daƙile zaluncin Isra'ila.
Decades of impunity have enabled this violence. This is why it's upon the international
Ta ce tsuran zalunci ne kawai ke jawo wannan rikici. Wannan ne ya sa dole ƙasashen duniya su shiga lamarin yanzu don dakatar da Isra'ila. Ƙasashen Turai shida sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa suna yin wadarai da rikicin tare da kira ga Isra'ila ta dakatar da mamayar da take yi. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya kori ministocin tsaro biyu duk da cewa hakan ya saɓa wa yarjejeniyar zaman lafiyar da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar. Mr. Kiir ya cire ministan harkokin cikin gida Mahmud Solomon da ministar tsaro Angelina Teny, wadda ita ce matar da ɗan abokin hamayyar Riek Machar. Zuwa yanzu babu wasu dalilai da aka bayar game da sauke su. Mr. Kiir da Mr. Machar sun kulle yarjejeniya a 2018 don kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 5 ana fafatawa, wanda ya halaka dubban 'yan ƙasar. Daga cikin tanadin yarjejeniyar, jam'iyyar Riek Machar ce za ta dinga naɗa ministan tsaro. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Masu mu, idan kuka ziyarci shafinmu na intanet yanzu haka, za ku tarar da labarai da dama waɗanda ba mu kawo su ta rediyo ba. Kuma kun san labarai a can muna yin su ne ɗauke da hotuna da kuma bidiyo na abubuwan da suka shafi rayuwarku. Ɗaya daga cikin irin waɗannan labarai shine ko za a iya soke sakamakon zaɓen Najeriya? Sai kuma wani labarin da ke cewa me yasa ake samun ƙaruwar rikici tsakanin Isra'ila da Falastinawa? Kazalika akwai wani bidiyo da ke cewa rikicin Boko Haram ne ya sa ni shiga harkar fim, in ji Yasira Babangida, wadda aka sani da Laure. To idan muka tsunduma rahotanni kuma, a Najeriya bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya, yanzu hankula sun karkata kan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha da za a gudanar ranar 11 ga watan nan na Maris. Majalisar matasan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar na kira ga ɗaukacin matasan jihar maza da mata da su zaɓi cancanta. Abdullahi na Mama mamba ne a majalisar matasan ta Zamfara daga ƙaramar hukumar Zurmi. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa abokin aiki na Abdu Halilu.
Wannan zaɓe matasa sun taka rawar gani, sun yi iyakar su, amma kamar akwai ƙalubale na ba su tsaya sun ka bi abin da sun ka zaɓa ba an ka ba su shi, duk da wasu sun yi iyakar su, amma dai muna kira gare su su ƙara azama, su ƙara azama, su zaɓi cancanta, su zaɓi abin da ya dace domin ganin cewa an samu tsaro, domin idan aka samu tsaro ilimi zai inganta a jihar Zamfara da arewa da Najeriya baki ɗai. Kuma ilimi shine ƙashin gwiwar rayuwar kowane ɗan adam, ci gaban kowane ɗan adam.
Kana magana su zaɓi cancanta, me kake nihi da su zaɓi cancanta?
Eh, abin da nika nihi da su zaɓi cancanta, ai duk hadarin da ya baka kashi jiya, to ka tsaya ka duba ka gani ruwan da ya baka sun ƙara ma lahiya ne ko sun cutar da kai ne. Idan sun cutar da kai ne, ka kauce mashi, ka tsaya ka duba wa ya kamata ka sake zaɓe. Kamar yadda Bahaushe ka cewa kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ake ganewa. Don haka ka tsaya ka duba da hankalinka wannan ne zai haɓaka rayuwarka da rayuwar wanda a bayanka. Kuma ilimi da lahiya da dukkan sauran al'amura na cigaba mun san su, su ne za ka tsaya kai mazaɓe na cancanta domin ka samu wanda zai kare masu, kuma ba za su samu karuwa ba sai in an samu zaman lahiya ingantacce a kowace jiha. Kasancewa zaɓen da ya fi kowane muhimmanci domin gwamnoni suna zama kusa ga talaka.
Zuwa yanzu ku matasa a wannan yanki, wani ƙalubale ne kuke fuskanta?
Kalubalen da muka fuskanta duk bai na rashin zama lahiya ba, wanda ya hana mana mu nemi ilimi, ɗayan mu su nemi ilimi, kannan mu su nemi ilimi. Lahiya ma in kana nema babu wata asibiti wadda ka taya kowane ƙauye saboda rashin zama lahiya.
Kamar ku yanzu wace irin rawa kuke son ku taka game da zaɓe mai zuwa?
Rawar da muka son mu taka shine mu jawo hankalin matasa su yi zaɓe, zaɓe mai inganci, su tsaya su duba. Ba mu ce kowane fati ba, ka tsaya da hankalinka da ilimin ka ka duba wani ɗan takara ne zai inganta rayuwarka.
Abdullahi na Mama kenan, mamba a majalisar matasa ta jihar Zamfara. To yanzu kuma bari mu shiga filin amsoshin takardunku tare da Khalifa Shehu Dokaji.
Khalifa Shehu Dokaji zan jagoranci gabatar da shirin a wannan lokaci.
A yayin taron kare gandun dashi da rukukin itace One Forest Summit wanda ƙasar Gabon ta shirya da haɗin gwiwar Faransa da ke samun halartar shugabannin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya a jiya Alhamis, shugaba Macron ya bayyana cewa zamanin hulɗar nan ta France Afrique, wato zamanin hulɗar uwar ɗaki da 'yan koranta, ya wuce. Waɗannan kalamai wata dubara ce da ake ganin shugaban na Faransa ya bullo da ita da nufin mai da martani ga masu zargin ƙasar da ci gaba da yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka a wayance. Saboda haka ba abin da zai canza, in ji mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Abbas Mumuni.
Wancan shekarun baya da an ka zaɓe shi 2017 ya zo Burkina Faso, wannan zancen irin wanda ya yi shekaran jiya ƙasashen tsakiyar Afirka ya yi shi, zancen iri guda ne ya yi. Kuma diplomasiyan Faransa abin da ya shaye hulɗanta da Afirka ba a ga canji ba, wanda ya gada yanda sun kashi ma haka yake. France interest ɗinta ne take nema, duk inda interest ɗinta kuma makinta ne, inda tana da interest to sai ta fuddo shi. Waiwaye ne take dan yaya ne kuma za ta yi ta ƙara huddo Abin da take tsammani shine haƙin da a cikin ƙasashen Afirka.
Domin wanke ƙasarsa daga zargin katsalandan a harkokin cikin gidan ƙasashen Afirka, shugaba Macron ya ce Faransa ba ta da ɓangaranci. Abinda mai fashin baki Mustapha Alasan ke cewa kalamai ne na neman wuri.
Dole ne Faransa ta tashi tsaye don kayan ƙasashe ka wasu China, ka wasu Rasha, ka wasu Turkey, ka wasu India suna kawo hari a Afirka, musamman a ƙasashen da Faransa ta yi reno. Kuma in ka diba su wannan ƙasashen, ƙasashe ne wanda mulkin Faransa ne. Kuma duka wannan ƙasashe wanda shi president ɗin Faransa zai zuwa, kayan ƙasashe ne masu dukiyar ƙasa. Ko dai yana so ya canza, akwai kamfanoni kamfanoni na Faransa ɗin wanda har yanzu suna aiki da Afirka.
Wannan wata dama ce da masana ke ganin ya kamata shugabannin Afirka su yi amfani da ita don ƙara wa nahiyar daraja da bakin faɗa a ji a sahun ƙasashen duniya.
Afirka lalle ya kamata ta sama canja ma'amala, ta ƙara samun wasu masu hannu da shuni ta yi ma'amala da su. Kaga in aka kawo, in ƙasashen suna da yawa, hanyoyin wanda za a samu dukiya sai su zamanto suna da yawa. Amma in kaga ƙasa guda ce, to kaga akwai matsala.
Wannan rangadi da ke matsayin na 18 da shugaba Macron ke zuwa Afirka daga lokacin ɗarewarsa karaga a 2017 kawo yau, ya shafi Gabon da Congo Brazzaville da DRC Congo, wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da Angola, dukkan su masu ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar.